Bismillahirrahmanirrahim. Kufan wuta, babi na 35. Sannu, ya jikin? Likitan ya tambaya yana buɗe fayil ɗinta da ke nuni da sabo ne. Da sauƙi, ta amsa masa da dasasshiyar muryarta. Masha Allah, mai yake damun ki yanzu? Ya sake tambayar ta yana gyara gilashin fuskarsa. Babu komai sai kaina da nake jin ya min nauyi kaɗan. Babu komai, zai daina, ya sake faɗa yana duba zubar ƙarin ruwan. Magunguna ya rubuta ya ba da fayil ɗin. Zuwa anjima kaɗan zan sake round na duba ta, da yiwuwar ba sai ta kwana a asibiti ba. To likita, sannu da ƙoƙari, cewar Yaya Baraka. Juyawa ya yi ya fice, abin da ya ba su damar sake matsowa suna duba ta. Kowa na nuna kulawarsa a kanta. Bin su take da kallo kawai. Zuciyarta na mata tariyar abubuwan da suka shuɗe a baya. Ya kamata ta sa wani abu a cikinta kafin ta sha magungunan nan. Anty Lami da ke saman kujerar da ke ɗakin ta faɗi sanda Usama ɗan Yaya Baraka ya shigo da magungunan. Gaskiya dai, don na tabbatar babu komai a cikinta. Don ko da safe Bushra ta ce ba ta ci komai ba. Sai a sannan ta ɗaga kanta tana duban windo ɗin ɗakin. Duhu ya ratso sosai, da alama an jima da yin sallar magariba. To duka tsawon awannin suma ta ko barci take yi? Yagana ta cewa za ta shiga banɗaki. Bushra ta ƙaraso za ta kama ta. Bar shi, zan iya zuwa da kaina. Duk da hakan Bushra ba ta bar ta ba. Sai ta taka mata har ƙofar banɗaki, sannan ta jira ta ta fito. Alwala ta ɗaura ta nemi abin sallah bayan ta tambayi ƙarfe nawa. Badi'a ta ce mata ƙarfe 9 na dare. Ta jinjina abin cikin ranta. A yau ta rasa dukka sallolinta na ranar. A zaune ta dinga rama su gaba ɗaya guda huɗun saboda rashin cikakken ƙwarin jiki. Bayan ta idar ta miƙe a hankali ta hau saman gadon sosai ta zauna. Yagana ta saka mata filo daga bayanta, yacce za ta ji daɗin zaman. Daidai lokacin da Usman ƙanin Usama ya shigo ɗauke da manyan ledoji. Ina ka shiga tun ɗazun ana ta neman ɗan aiken da zai je gida ya karɓo mata wani abun ta sa a cikinta. Kawu ne ya kira ni, ga shi ya ce na kawo. Ya matso kusa da su ya ajiye. Badi'a ce ta tsugunna tana fidda kayan abincin. Kana gani ba sai an gaya maka ba take away ne. Amma bisa tsari da tsafta. Faten dankalin Turawa ne mai kayan lambu da wadatacciyar hanta da ƙoda mai yawa. Zazzafan ruwan zafi da ya ji kayan ƙamshi. Sai kuma wasu filet da ke nannaɗe wanda aka shirya fried rice da coleslaw sai gasasshiyar kaza. Matso Bushra ki zuba mata wanda za ta iya ci, Yagana ta faɗa. Sai ta matso ta zuba komai a filet, da kanta ta ja kujera ta zauna gaban Iman ɗin. Ta kalle ta fuskar ta ɗauke da murmushi, kamar ma ƙunshe dariya take. Ta ajiye filet saman cinyar Iman ɗin. Oya Mrs. Lamin, ga abinci. Duban ta Iman kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba, don har yanzu ƙwaƙwalwarta da zuciyarta sun kasa yarda da abin da ya faru. A ranar ba ta kwana a asibitin ba. Lamin ya zo ya ɗauke ta suka tafi gida. Ɗakin shi ya ajiye ta da ke nan zauren gidan nasu, don haka a nan ta kwana. Shi kuwa yana barin nan wuraren, ya nufi ainihin ginin gidansa hannunsa riƙe da ledoji guda biyu. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus salihat, ya furta a bayyane sanda ya shiga falon nashi. Shiru yake kamar yacce gidan yake, sai ka zaci babu kowa cikin gidan. Ya juya a hankali da direction ɗinsa zuwa inda ɗakunan Samhan suke. Da sallama a bakinsa ya tura ƙofar bedroom ɗin ya shiga. Bata amsa ba kamar yacce bata motsa ba. Haka nan bata amsa ba. Sai ya saki ƙofar ya tako zuwa cikin ɗakin. Saman bedside table ya ajiye ledojin hannunsa yana sake maimaita sallamarsa. Still dai bata amsa ba. Kanta na lulluɓe da tsadajjen mayafi kalar lace ɗin jikinta. Baya kaɗan ya ja yana zuba hannayensa cikin aljihu, ya kuma sake maimaita sallamar. Burinsa shi ne kawai ta amsa, saboda tarin lada, amfani da kuma albarkar da ke cikin hakan. Samha, ya kiraye ta a tausashe. Kamar jira dama take yi ta yaye lulluɓin da ke kanta ta dube shi da idanuwanta da suka kumbura suka yi jajir da su. Me kake so ka ce min Amin? Akwai abin da ya rage da baka faɗa ba? Ya salam, ya faɗa yana fidda hannayensa daga aljihu. Sannan ya tako zuwa gabanta ya sake tsayuwa. Yanzu dukka bayanan da na miki da wanda aka yi miki daga gida baki gamsu ba? Wanne bayanai? Na yaudara da cin amana? Maganar tata ta masa zafi. Amma a yanzu dole shi ne a ƙasa, kuma hankali da tunaninsu ba ɗaya ba ne. Sai ya sake matsawa gabanta ya tsugunna ya kama hannayenta ya riƙe.
Samha, kada ki bari hankalinki ya gushe daga jikinki. Ki tsaya ki natsu ki fahimci ki kuma kalli komai ta fuskar da ya dace. Zame hannuwan nata ta yi ta kuma ja da baya a razane. Ba zan fahimci komai ba, ba zan kuma gane ba. Abu ɗaya ne na gani shi ne ka yaudare ni ka kuma ci amanata. A rasa yarinyar da za a baka sai Iman, yarinyar da nake wa kallon ƙanwa, kuma ban san da hakan ba sai bayan an ɗaura auren. Wannan wanne irin munafurci ne? Ya Allah, ya faɗi saboda yadda ya ji kalmar ta yi nauyi da yawa. Ka fita ka bar min ɗakina ko ni na fita, ta faɗa cikin ɗaga murya hawaye na sauka daga idanuwanta. Cikin zuciyarsa ya ji tana buƙatar space. Idan ya ci gaba da pushing ɗinta kan lallai su samu sulhu, za ta iya faɗin maganganun da dukkaninsu ba za su ji da daɗi ba. Don haka ya miƙe tsam ya cire leda ɗaya daga cikin ledojin ya taka zai fice. Yana jin ta tana cewa ya zo ya ɗauke ledojinsa, tana turo su cikin ɗaga murya. Sai dai ko juyowa bai yi ba bare ya kula ta. Ya fita ya ja mata ƙofar ya haura sama zuwa ɗakinsa. A natse ya buɗe ɗakinsa zuciyarsa ƙunshe da tunani da kuma saƙe-saƙe iri-iri. Bai san wanne irin kishi haka Samhan ke da shi ba. Ko ba komai shi ba zai ɗauki irin waɗannan sabbin ɗabi'un da tun daren farko ta fara tsiro masa da su ba. Bai ga wani cin amana ko haramci da ya aikata ba, wala Allah tun asali don ba ta san wace ce Iman a wajensa ba. Kayan jikinsa ya cire gaba ɗaya, ya shiga toilet ya yi wanka ya zo ya shirya kansa cikin wasu kayan bacci ruwan sararin samaniya, sun yi matuƙar amsarsa. Gargasar ƙirjinsa gaba ɗaya a waje take. Ya sanya takalmin da ke haɗe da su ya ɗauki wayarsa ya sake fitowa. Yadda ya bar ta haka ya same ta. Kai tsaye ya nufe ta bakinsa ɗauke da sallama. Sai ta miƙe tana kallon sa yana isa gare ta. Bai yi wata-wata ba ya ɗaga ta cak ya raba ta da ƙasa. Take ta fara wutsul-wutsul gami da tattaka dukka ƙarfinta tana son ƙwacewa daga hannunsa. Sai dai ina, ya nuna mata bambancin. Bai tsaya ba ya jefa ta saman gado ya kuma matse ta yacce ba za ta iya tashi ba. Ƙoƙarin ƙwace hannayenta da ya riƙe gam take yi tana faɗi cikin kuka, "Ka sakar min hannuna ni ka ƙyale ni." "To dama waye ya ce miki wani abu zan yi miki?" Ya faɗa a natse tsaf, idanuwansa cikin nata. Kunya ta kama ta sai ta ci gaba da borin kunyarta. "In dai kina son na fitar miki a ɗaki to sai kin tsaya kin saurare ni. Zan gaya miki gaskiya ne Samha. Ni mutum ne da tun asali ba mai ɓoyen gaskiya ba komai ɗacinta ina faɗinta. Za ta yi wa mutum daɗi ko ba za ta yi masa ba. Iman ita ce mace ta farko da na fara so a rayuwata. Kuma wasu dalilai a baya da kuma ƙaddarar Allah ya nufi ba za mu yi aure ba, sai daidai da rana ɗaya ban taɓa cire sonta daga zuciyata ba. A yanzu ƙaddarar aurenmu ta tabbata, wanda ba zan iya wofantar da hakan ba. Uwa uba Inna da Malam mutane ne masu kima da daraja a idanuwana. Baya ga iyayena su ne mutane na farko masu daraja ta farko a rayuwata da zuciyata. Sun min komai, su ne suka maida ni wannan Lamin ɗin da kike kalla a yanzu. Jininsu ya fi ƙarfin wulaƙanci. Da ke da Iman duka matana ne, kuma na aure ku saboda kowacce akwai soyayyar da nake mata. Kada ki tashi hankalinki a kan lamarin Iman. Ke ma matata ce kuma abar sona kamar ita. Kalamai masu daɗi gami da kwantar da hankali ya yi mata, irin kalaman da suka sauke zuciyarta sosai, sai dai kuma tana buƙatar ta yi shawara kan yadda za ta ɓullo wa abin. Akwai babbar matsala a ce ya auri wadda ya fara so suka rabu gida ɗaya ya haɗa da ita a soyayya. Soyayyar farko ba wasa ba ce. Da yawa yawan mutane ba sa iya daina son wanda suka fara so a rayuwarsu, sai dai wani dalili ya dusashe ta. Na ji, ka tafi zan kwanta. Na ji, ni ma zan tafi. Amma tashi ki je ki yi wanka ki cire waɗannan kayan na jikinki ki sauya wasu. Ya faɗa yana tsare ta da idanuwansa da ke mata kwarjini da yawa. Abu na farko da ya fara jan hankalinta kenan tun farkon haɗuwarsu. Ganin dai da gaske yake ba zai tashin ba ya sa ta shiga banɗaki ta yi yadda ya ce ɗin. Ta fito a shirye cikin kayan bacci masu kauri tana duban sa. Sai a sannan ya sauko daga saman gadon cikin kasala da mutuwar jiki. Ya sanya slippers ɗinsa. Har ya yi taku biyu ya tsaya ya waiwayo. "Da gaske na tafin?" Ya furta yana duban ta. Haɗa rai ta yi. "Eh mana," don har cikin zuciyarta ba ta jin ta huce ba. Ba ta jin za ta iya ba shi komai a yanzu, sai abin da ta tattara ta kuma yanke shawara a kai. Ba ta hangi kawo Iman yanzu ba saboda an ce mata ba ta da lafiya.
Sannan auren bazata ne, so saboda haka sai ta ja zarenta da kyau ta kuma wajiga shi sannan ta yarda da maganganun nan na wasu mata da ke alfahari da mutuntakarsu wajen jan ran miji. Ba ta yarda ta sakar masa jikinta ba bare ya more ta da yawa har raini ya shigo tsakani. Murmushi ya saki yana ci gaba da takawa, tare da faɗin, Allah ya ba mu alkhairi. Abin da take ƙiyastawa sam shi ba shi ne a ransa ba, ba shi da wani shauƙi kwata-kwata a yanzun haka, gaba ɗaya da ruhi da gangar jikinsa na wani gurin. Washegari da cikakkiyar natsuwa ta farka ta yi sallar asuba, wani irin kwanciyar hankali da natsuwa da ta jima ba ta ji kamar ta ba ya saukar mata, har yanzu ɗakin dai ƙamshinsa yake, wanda shi ya taya ta kwana yake kuma ɗebe mata kewa. Lamin kuwa, a yau ma sai da suka ƙara yin sa'insa da Samha, a kan lallai sai dai ya saki wannan bazawarar mai cutar ƙanjamau. Saboda haka ya fita ya bar mata gidan ya nufi masallaci, saboda ya samu natsuwar zuciya. Sai dai, abin mamaki. Yana dawowa ya tarar da iyayen Samha. Malam Amin, na san za ka yi matuƙar mamakin ganin mu cikin gidanka ko? Kai ya gyaɗa so yake kawai ya ji ƙarshen zancen, duk da zuciyarsa ta gama ayyana masa komai. To ba abin mamaki ba ne duba da yadda ɗiyarmu wacce ke da kwana guda tal cikin gidanka ta kira mu tana gursheƙen kuka, gami da neman agajinmu. Sanda muka iso kuma mun iske mummunan labari mara daɗi, wanda mu ba shi ka ba mu ba. Meye abin da yake faruwa? Mamaki ya kama Amin ɗin, wannan wacce irin hauka ce Samha ta aikata? Tana nufin dukka abin da ya gaya mata ba ta yarda da gaskiyarsa ba? A natse ya musu bayani kamar yadda ya yi mata, sai dai yana direwa ummanta ta taɓe. Dukka waɗannan bayanan baki ne ai babu wata gamsasshiyar hujja. Ni ban ga laifin Samha ba da ta nemi ka sake yarinyar nan, don ko ni ce abin da zan aikata kenan. Ba zan yarda ina zaman zamana a laƙala min cutar da ba ta da magani ba. A natse Lamin ya ɗaga kai ya kalle ta kana ya sauke. Yanzu ya gano daga inda kowanne hali ya fito daga Samha. Mai da dubansa ya ga ƙanin mahaifinta. Yanzu kai banda abinka Aminu, da jininka a jiki da rufin asirinka, me za ka yi da wata bazawara? Bayan Allah ya maka baiwa da yarinya budurwa kamar Samha. Wani abu ne ya zo ya tsaya masa cak a wuya, ya haɗiye yawu da ƙyar yana jin yacce zuciyarsa ke masa zafi kan yadda ya aibata Iman ɗin, aibu mai muni kuwa. Yadda ransa ya motsu da ɓacin rai ya sa ya kasa ba shi amsa, har sai da ƙanin mahaifinta shi ma ya tofa tashi. Kuma ni nake ga akwai ƙamshin gaskiya cikin al'amarin, tun da ga shi ta bayyana har mijin nata ya rasu, kuma mun tambaya an tabbatar mana lallai HIV ɗin ce ta kashe shi tun kafin mu zo wannan zaman. Saboda haka ni ma dai gaskiya ina goyon bayan Samha. Gaba ɗaya kansa ya ƙarasa ɗaurewa da mamakinsu. Daga mazan har matan duka babu mai hankali ashe, zuwa suka yi su tursasa shi zama da 'yarsu kenan ita kaɗai. Da idanu shi ma ya kalle shi har zuwa sanda Samha wacce ke gursheƙen kuka jikin mamarta ta yi magana. Wallahi kawu dama ba sharri ba ne, kowa fa ya sani shi ne kawai idanuwansa suka rufe. Ni ina ga a je kawai a yi gwaji, mamanta ta faɗa kanta tsaye tana duban su. Shi kenan magana ta ƙare, Baban Samha ya faɗa yana kallon Lamin. Wani kallo Lamin ɗin ya yi musu, wanne irin cin fuska ne wannan suka zo da shi? Iman ɗin tasa za a ɗauka saboda cin fuska a tafi da ita gwajin cutar ƙanjamau, kawai saboda kishiyarta da ya tabbatar da gangan take wannan haukar ta buƙaci tozarta ta? Duk duniya ba na jin akwai wanda ya isa ya fidda min matata zuwa layin gwajin cutar ƙanjamau, bayan ina da dukka yaƙini da kuma hujjar lafiya lau take, tunda ta dawo mana gida ba ta taɓa wata mummunar cuta ba. Idan dai kuma shakka kan gaskiya da amana ta kuma kuka ɗauki auren ɗiyarku kuka ba ni, to kun tafka kuskure. Ku je ku sake bincike a kan waye Lamin yaron Malam Khalilu. Tsam ya miƙe yana jin wani irin zafi tun daga fuskarsa, zuciyarsa zuwa gangar jikinsa. Bai saurare su ko waiwayensu ba, ya soma haurawa zuwa ɗakunansa. Yana jin yacce cece-kuce ya ɓarke a tsakaninsu. Yana iya jin muryar Maman Samha na sake kafa hujja da cewa, ba shi da gaskiya shi ya sa ya bijire, kuma babu makawa zancen Samha gaskiya ne. Ba wanda ya waiwaya a cikinsu har zuwa sanda ya kammala hayewa.
Kaifin muryarsu ya ragu. Ya tura ɗakinsa ya shige. Ya jima zaune yatsunsa cikin sumar kansa, kanshi ya yi matuƙar ɗaukar zafi. Wata ƙauna ta Samha da ta yi saura a zuciyarsa ta fice fit, ba shi da sauran wani buri a kanta, don wannan tozarcin da ta yi masa gangami har cikin gidansu. Ya yi mamakin yacce aka yi ya ɗebo 'yar gidan ƙananan mutane, ya ɗauka 'yar dattijai ce. Ya jima zaune a haka ransa a matuƙar ɓace, har zuwa sanda wayarsa ta yi ringing. Ya waiwaya yana duban fuskar wayar da ke aje a gefensa. Sunan Malam da ya gani ya sanya shi tashi ya zauna sosai, kana ya janyo wayar. Cikin girmamawa ya ɗaga ya kara a kunnensa. A natse Malam ya yi masa sallama ya amsa sannan ya fara gaida shi kamar ba su haɗu ba ɗazun. Mai yake faruwa ne cikin gidanka Lamin? Kansa ya ɗaure ya aka yi Malam ya san da wani abu? Yanzu matarka da iyayenta suka bar nan wajena. Kar ka ɓoye min komai ka gaya min kamar yacce ya buƙata. Haka nan ya zayyane masa komai ɗin, bai kuma ɓoye masa ba. Malam ya jinjina kai yana ɓoye razani da damuwa tare da sosuwar da ransa ya yi. To ai duka wannan ba abin ɓacin rai ba ne ko damuwa. Ƙaramin abu ne da maganinsa ba shi da matsala. Yanzu abin da za a yi shi ne, gobe da safe ka shirya ka ɗauki ita Hajar da Samhar ku wuce asibitin a yi wa Hajar ɗin gwajin da ta buƙata ɗin a gabanta. Amma Malam. Karon farko a kafatanin rayuwarsa da ya kwatanta musu wa Malam ɗin. A'a Lamin, kada ka ce komai, ni da kai da sauran makusantanta ne kaɗai muka san lafiya lau take, amma su da ba su sani ba akwai buƙatar kankare musu shakku. Ka yi yadda na ce ɗin saboda a samu kwanciyar hankali da kuma natsuwa. To Malam insha Allah. Daga haka suka katse wayar. Yana jinjina halin girma da dattako irin na dattijon. Sai dai kuma abin da ya sake ƙona masa rai yadda suka ɗauki Samha har ta sa ƙafa ta bar gidan ba tare da sani ko neman yardarsa ba, bayan ko da son ganinta a yanzu. Don haka bai ma nufaci zuwa ya ja mata kunne ba. Sai ya koma da baya ya kwanta, idanuwansa a rufe, zuciyarsa na masa suya. Yana son kiran Iman don yana da tabbacin muryarta kaɗai za ta shafe ɓacin ran da ke ransa. Sai dai kuma ba ya son ya ƙara mata damuwa da tasa damuwar, ya tabbatar duk wadda ta ji wannan batun a kanta dole hankalinta ya tashi. Hasashensa kuwa haka yake. Kuka sosai Iman ɗin ta dinga yi sanda ta ji kes ɗin. Kuka wannan sakamakon bijirewa iyaye ne. Tana fatar kuma wannan shi ne sakamako na ƙarshe da za ta amsa cikin punishment na laifinta. Tausayin Iman ɗin ya cika Inna ƙwarai. Wannan karon da kanta ta zauna suka yi magana da Iman ɗin. Irin magana ta 'ya da uwa. Ki daina kuka Iman. Komai munin laifin da kika aikata min kuwa, ciki har da auren Bassam, na yafe maki. Idanuwanta da ke cike tab da hawaye ta ɗaga ta kalli Inna, sai ta sakar mata murmushi gami da jinjina mata kai tana ba ta tabbaci. Duka abubuwan da suka farun ba shakka na ji babu daɗi, sai dai tashin hankali ya fi fushi yawa a ciki, saboda na riga da na sani kin tafka babbar asarar rasa miji na gari, wanda na yi imanin Bassam bai kama ko da yatsar Lamin ba wajen nagarta. Wannan shi ne tashin hankalina, ba wai fushi da zaɓen Bassam ba. Ko a lokacin kina ganin fushi saman fuskata ne, kawai saboda ina fatan hakan zai canza ra'ayinki. To amma da yake rubutacciyar ƙaddararki ne babu abin da ya canza. Tun da kika tafi ban zauna da fushinki ba ko ƙanƙani. Na mai da kaina ga yi miki addu'a kan kuɓuta daga dukkan wani sharri da wahalar gidan aure. Ko sau ɗaya jikina da bakina ba su huta ba. Ina jin zafi, ina kuma kasa barci duk sanda kika zo gidan nan kika tafi. Saboda na karanci akwai matsala tare da ke. Na yi ta zuba idanu ki furta min amma ba ki faɗa ba. Na zaɓi na bar ki ki gayan da kanki ne saboda kada irin soyayyar da kike wa Bassam ta sa ki yi tunanin ina tambayar ki ne don na samu hanyar raba ki da shi, ki yi min kallon na zalunce ki. Sai dai da yake Allah Allah ne, kuma ba ya bacci, yana tare da dukkan bawansa da ya roƙe shi da kyakkyawar zuciya da kyakkyawan nufi. Sai ga shi ya kawo komai cikin sauƙi, dukkan wata matsala ta warware. Ubangiji da ya miki dukka waɗannan baiwarwakin, kina tunanin zai saki hannunki a kan wannan ƙaramar matsalar, kuma matsala ta ƙarshe da yardar Allah? Kai Iman ta girgiza tana jin natsuwa da saukar mata. Imani da kuma gamsuwa da hukuncin Ubangiji na bijirar mata. Ƙaunar Inna tana sake ratsa ta.
Sai kawai ta rungume Innar tana sake sakin kuka. "Na gode, na gode Inna. Ba shakka uwa wata halitta ce ta musamman, kuma baiwa ce ga ɗan'adam, kyauta daga Allah wacce babu kamar ta." Murmushi Inna ta yi tana sake kwantar mata da hankali. Washegari Malam ya fiddo Sadiku daga gidansa, ya kuma wakilta shi ya ɗauki Iman ya kai wa Amin ita, sannan ya yi musu rakiya zuwa asibitin da za su je.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2, Zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce, wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.